Ya ɗauki izini. Shi kan shi police sun ba da dama a yi. Ba shi ba, duk bisa hanya ma tare da su aka yi wannan taro. Ba inda wani tashin hankali ya zo, ba wani abu da aka taba. Ko kaza ba ta ji ciwo ba. To menene na tashin hankali a zo ana koyewa baya ana cewa kaza kaza? Wannan duk labari ne wanda suke faɗi saboda kawai su samu ƙarfin gwiwa na ganin cewa wannan jam'iyya ta wata nasara, sun kare mata lagu na tafiya, ko mutane su fara jin kamar babu fa'ida a cikin tafiya. Wannan duk shi ne suke yi. Amma duk wannan abun suke yi, sai kuma gashi ya zo yana ƙara ƙarfi, yana ƙara tunzura mutane, yana ƙara soyayya ga wannan jam'iyya ta mu.
A cikin zargin da suke muku shine akwai lalata allunan sanarwa na sauran jam'iyyu da kuma lalata kayan gwamnati.
Ai to na dai san su yi magana akan lalata alluna na tallar 'yan takara irin wannan wanda ake cewa billboard. Amma wannan na kayan gwamnati yanzu na fara jin shi. Kuma kayan gwamnati ai ba ɓoye suke ba. Kayan gwamnati kuma ba na APC ba ne, na APC da na PDP da duka. Me yasa za mu ɓata kayan gwamnati? To saboda haka wannan zargi da suka yi, sun dai zargi ne, ba wani wanda na san ya taɓa. Kuma akwai shi, muna son su nuna shi, saboda mu ma muna da doka ta mai tsanani wanda cewa ba wani wanda zai ta'addanci. In dai akwai wanda ya haka, to mu ma muna son sanin shi saboda jam'iyya da su. Bayan haka nan, menene kake magana wai alluna da ana magana kullum sai an kashe mutane, ana magana kullum sai an mata fyaɗe, ana magana yunwa, ana magana talauci, ana magana billboard, billboard din sai me? Ni ban ga abin da ya sa har ana cikin wannan lokaci wani zai tsaya na magana. Ka dai ba cikin gari in za ka karɓe ko guda ba mu da shi, an hana mu sawa. Sannan wani kuma ya zo ya ce cewa yana magana wai an karɓe. Mutum nawa suka mutu Zamfara a kan rashin tsaro daga jiya zuwa yau? A rasa abin da za a magana sai billboard, billboard din.
Ya yi daidai, honorable.
Kikka chairman.
Zuwa yanzu akalla mutane nawa suka kama naku, musamman ma
Na farin dai na sa akwai mutum shida wanda suka tsare lokaci mai tsawo. Na biyu, na sa akwai Kaftin Mai Riga wanda yake former ambassador jakada wanda ya wakilci shugaban kasa a wata kasa. Na san akwai yanzu ga Ikra Bilbis, ya yi minista, ya yi dan majalisar tarayya. Sannan yanzu sun kama shi sun kai shi, yana can ana mashi tambayoyi wanda yake su ga yadda sun ka saba yi. Ba zan ji mamaki bai na an kai shi kotu, an ce an kai shi, an kai shi, an kai shi, an tsare shi gidan yari. To ni ba shine damuwata ba. Abinda ne damuwata shine wayannan ana yin su ba su bin ka'ida, ba bisa ka'ida ba. Wannan ana mulki ne na demokradiyya. Gwamnatin tarayya da constitution ce ba da dama ya abubuwan nan. A ce wani zai iya take doka, dokan nan wanda ta kawo shi, ba fa zaɓe suka ci ba. Kada mu manta, doka ta kawo su kuma kowa ya. To ya za ka kai ka take doka saboda ɗaya kashin kanka? So wannan abu in duk za a kama ɗan PDP ba zai samu bar takalihu na talaka ba, ba za mu bar magana cewa za a kawo tsaro ba, ba za mu bari ba. Wannan abin da suka yi, maimakon ma ya ƙara ba mu tsoro, tsakanina da Allah ma yana ƙara ƙarfafa mu.
Insha Allah.
Ni da zan samu wanda yake ga doka da har albashi sai na samu fara bashi, saboda yana tunzura mutane.
Soyayya ce muka yi.
Wannan soyayya ce take karuwa gare Ban san ma wanda ke ba su irin wannan.
Ƙwarai.
Saboda haka ba wani abun nan ba ne wanda ba mu saba gani ba, kuma za mu tsaya akan hakan mu duk abin da ya faru.
Daga ƙarshe, yanzu zuwa yanzu 'ya'yan jam'iyyar PDP hankalinsu ya tashi ko suna wani kira kake da shi ga
Wanda zan faɗa ma 'ya'yan jam'iyyar PDP, mai nasara baya faɗa. Kamar da muke gaya ma, don Allah a kiyaye, a bi doka, a bi ka'ida. Kada wanda ya wani abu wanda ba cikin doka ba, kada wani wanda ya yi ta'addanci, ba mu saba ta'addanci. Sannan dokar mu ta tanadi abin nan mai ƙarfi ga duk wani wanda zai ta'addanci. Sannan ni ina gaya musu, su APC, akwai wani wanda sun kama dokar a kawo shi, kuma kan shi muna son mu hukunta shi. To saboda haka kada su samu wannan, duk matakai ne wanda muka ɗauka nasara. Saboda haka insha Allahu rabbi, inda ina da wata tantaba a tambaba na cewa jam'iyyar mu ba za ta yi nasara ba, tsakanina da Allah yanzu ya ce wannan alamun nasara ne, kuma za mu samu nasara insha Allah.